Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwana na wannan gida mai tarin albarka, ina yi mana sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwana na wannan gida, manya-manyan malamai da manya-manyan waliyai da manya-manyan shehanai da manya-manyan bayin Allah da manya-manyan kuma almajirai irin mu, ina mana barka da warhaka. Ƴan uwana, to yau ma dai na zo mana da wata ƴar tsaraba. Ƴar tsaraba ce mai ƙarfin gaske. Insha Allahu, inda akwai wani wanda yake na san ma insha Allahu, wai Hausawan mu suka ce wai kogi bai ƙi daɗi ba, duk da mu ma ɗin dai almajirai ne. Ba wani sani ne da mu ba, sai ba wani babban sani ne da mu ba, wani ɗan ƙaramin sani ne haka wanda ba a rasa ba. Insha Allahu ƴan uwa, to yau dai ga mu da wata babbar tsaraba mai za ku so a kawo muku wannan tsarabar insha Allahu. Ita dai wannan tsaraba dai da kuke gani ita ce wannan. Insha Allahu ba dai tare da ɓata lokaci ba zan yi mana cikakken bayani akan wannan tsaraba da muka kawo mana gaba ɗaya insha Allahu. Ƴan uwana na wannan gida, kullum dai ku yi haƙuri dai, muna cewa za mu dinga kawo muku, to wallahi abubuwa ne, yanayin aiki ne ya sa hakan, amma dai insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu ga ko da a rana sau ɗaya mu dinga kawowa dai insha Allahu. To shi dai wannan dai maganin mallakar ubangida ne ko malami dai ko dai haka dai, an dai fahimci dai zancen. Insha Allahu. To dai ɗan uwa, da Allah dai sai a kula, a kula dan Allah a kula, kamar yadda muka faɗa, in dai ba wai tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, dan Allah kar a yi ƙoƙarin cewa za a yi amfani da wannan ɗin. Insha Allahu, insha Allahu ta'ala haka. Yawwa, to shi dai wannan sirri ne babba, dan ko wani ya zo da wannan buƙatar a wajenmu muna yi masa wannan, kuma nan da nan insha Allahu za ka ga abubuwa sun biya. Insha Allahu buƙata ta biya da yardar Allah, kuma muna ƙara wa Allah godiya da irin wannan ni'ima ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Mu dai ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara mana fahimta da ƙoƙari da hazaƙa. Kamar yadda kuke ba mu goyon baya, kuke ƙarfafa mana gwiwa, kuke ba mu gudunmawa sosai, shi yasa a har kullum mu ma ƙoƙarinmu mu ga mun kawo muku abin da za ku yi farin ciki kuma za ku ƙaru da shi, al'ummar Annabi a ƙaru gaba ɗaya. Kamar yadda na ga ba ka ƙasa a gwiwa, duk yadda aka ce ku yi kuna yi. Kuma insha Allahu ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mana, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa danƙon so da ƙauna insha Allahu. Ba tare dai da ɓata lokaci ba, zan soma bayani akan shi wannan sirrin. To dai na muku bayani akan cewa wannan sirri ne na mallakar ubangida ko dai malami ko dai makamancinsu haka. To yadda kuka gan shi a rubuce, wannan rubutun na saman shi wannan wurdi ne. Iya hatimin ake samu a rubuta. Idan an rubuta shi, yadda ake rubuta hatimin ba a jikin allo na katako ko allo haka ba namu na karatu, ba a jikinsa ake rubutawa ba. Za ka samu allon ƙarfe ne Idan ka samu allon ƙarfe, sai ka rubuta shi kamar yadda ka ga an rubuta a jikin allon nan. Insha Allahu sai ka rubuta shi yadda za ka yi aikin da shi, ranar da za ka yi aikin za ka rubuta. Insha Allahu. Kuma ba wai wanke shi ake yi ba, haka za ka bar shi yadda za ka yi aikin. Idan ka rubuta shi, sai ka a tsakiyar nan sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. In mutum ɗaya ne ma sai ka sa, in mutum biyu ne, in sun wuce haka ne ma, insha Allahu sai ka yi ƙoƙari ka ga ka sa. To idan ka sa ɗin, akwai wurdin na sama. Na saman za a ga jauhara ne, na ƙasa innahu ala raj'ihi laqadir, shi ma na ƙasa da shi za a ga ita ma dai ga nan dai ayar dai. Insha Allahu yadda ake yi kuma duk na sa adadin yadda ake yi. In mutum ya duba, na sa adadin yadda ake wurdin. Na sa duka iya adadin yadda ake yi. To ana yin sa tsawon kwana 3 ne insha Allahu. In ka yi rubutun a jikin allon, ba wai kullum ne za ka wanke shi ka ƙara yin rubutun ba. Rubutun da kai na farko ɗin ya isa, shine sai ka yi har kwana 3. Insha Allahu haka ake yin sa. Haka ake yin sa. Yan uwa, sai a daure, a daure, a dinga fitar da ganda ana yi. Insha Allahu. Kuma da Allah ƴan uwa, kamar yadda na faɗa a baya, in dai ba wai abu ne ya kama na sai an mallaki mutum ɗin ba, to da Allah a ɗan yi ƙoƙari dai a ɗan kiyaye. Haka kawai mallakar mutum ɗin ba wai tare da wani dalili ba ne, akwai wani ƙalubale, ko ba haka ba? Insha Allahu. Yawwa. Ƴan uwa, kamar yadda kuke ƙara ba mu gudunmawa, kuke mana sharing zuwa dai haka group group wanda dai ba za a rasa ba. To insha Allahu a ƙara ƙarfafawa kuma a ƙara yaɗa abun don ganin al'ummar Annabi mun ƙaru gaba ɗaya. Insha Allahu. Kuma ƴan uwana, kamar yadda na faɗa muku, da Allah a dinga ƙoƙari ana yin amfani da dafa'i don kariyar kai da kuma tashin aiki. Ko kuma shi jama'a da kuke gani, har kullum dai ina yin bayani, ba zan gaza ba wajen yin bayani insha Allahu, saboda abu ne wanda ake so a dinga yin sa lokaci zuwa lokaci. Lokaci zuwa lokaci insha Allahu. In dai an yi ƙoƙari ana yi, to mu ma za mu fi ƙarfin gwiwa, tunda dai duk wanda ya yi ya ga nan da nan asiri ya tashi, ya yi aiki wanda za ka yi shi tsawon sati 2 ne ko sati 3 ko ya kai ko kwana 10 dai gashi nan, sai ka ga cikin 'yan kwanaki kaɗan ka yi shi, aiki ya ci. To ka ga nan za ka ƙara ƙarfafa gwiwa, kuma mu ma za ka ƙara mana addu'a akan wacce ake yi. Idan mun san ana mana addu'a sosai. Ko da ma ba mu ji ba, muna gani dai, muna ji a jikin nan ana mana, kuma mutane da yawa suna kiran mu ta kan lambar mu, wayar mu, su yi mana addu'a, su yi mana addu'a. Wannan ai abun farin ciki ne. Iya addu'an nan ma da kuke mana, wallahi kuke yi mana da mu da iyaye dai da sauran al'ummar Annabi, ba ƙaramin matuƙar daɗi muke ji ba. Shi yasa a har kullum tunanina da nazarina, me zan muku wanda na ga na saka muku da alkhairi, kuma kun ji daɗi a ranku kamar yadda nake ji kuna mana addu'a. To shi yasa har kullum shi yasa muke ta ƙoƙarin mu ga mun kawo muku abubuwan da za ku ƙaru, ko kuma na ce za mu ƙaru gaba ɗaya. Ƴan uwana, shi yasa muke ta ƙoƙarin yadda za mu yi mu ga insha Allahu, kamar yadda nake ga a baya na ga na ce za ku yi mamakin abubuwan da za mu dinga kawo muku. Da ke wallahi yanayin aiki ne yasa, shi yasa wani abubuwan a daddafe za ku ga mun kawo muku shi. Shi yasa wani sa'in za ku ce akwai bayanin da ba ku fahimta ba, ba ku gane ba. To shi yasa muke ɗan ɗora namba na wayar mu. Wasu suna mana tambaya ta WhatsApp, wasu kuma dai Za su kira mu ne ma kai tsaye su tambaye mu ga abin da ba su gane ba, ga abin da ba su gane ba, sai mu ƙoƙari mu fahimtar da su. Kuma lallai muna jin daɗi. Kuma dama ka san Hausawan mu sun ce wai matambayi baya ɓata. To insha Allahu 'yan uwa, kamar yadda muka gaya, ku ci gaba dai da yi mana sharing zuwa group group. Dan mu shine ganin abubuwan.